Dan Allah da Annabi, ina zan ga Adamu Zango in nemi gafararsa? Wallahi wallahi na yi mashi abin da nake nadama. Sai na ce, me faru? Sai ce sau uku ana ba shi kuɗi ya kashe Adamu Zango, kuma duk lokacin da zai je kashe Adamu Zango, wallahi yana gano na a gurin. Sai muka samu guri muka faka. Bayan an sauke fasinja, ya ce a sauke, sai muka sauka. Sai nake ce mishi, kamar yaya? Sai ce ranar na kun je Zaria TJ Hotel, kun hau mota Siyana Wando, kun sauka ɗaki lamba kaza, kuna da mota kaza, kuna da kaza, ka je siyo kaza, ka amso kaza. Dukkanin abubuwan da ya gaya min, wallahi azim ba abin da ya faɗa ƙarya a ciki.
Yadda ɗaya daga cikin jaruman Kannywood, wato Auwalu Danja Make Up kenan, yake ƙarin haske akan yadda ya ce an sha tura mutane su kashe jarumi Adam A. Zango. A baya-bayan nan ne dai takaddama ta cacar baka ta ɓarke a masana'antar ta Kannywood a sakamakon wasu kalamai da jarumin Adam A. Zango ya fito ya yi, wanda ya yi zargin cewar wasu 'yan Kannywood ɗin sun yi masa butulci, wasu kuma suna yi masa bita da ƙulli. To sai dai bayan kalaman Adam Zangon, jaruman masana'antar da dama sun fito sun yi martani, da yadda wasu suka goyi bayansa, wasu kuma suka yi Allah wadai da abin da ya yi, wanda kuma tun a wancan karo da yi ya kawo sunan wasu wanda ya ce yi musu riga da wando, amma su kuma sun yi watsi da shi. Wanda kuma a cikin waɗanda ya kama sunan nasu, wasu daga ciki sun fito sun tabbatar da abin da ya yi musu, a inda wasu kuma suke ganin akwai lam'a a jawabin nasa. Amma dai ya wannan karo bari in maida ku ga shi Auwal Danja Makeup domin ya ci gaba da taza da tsifa akan cikakken ƙarin hasken da ya yi dangane da yadda ya ce an sha tura mutane su kashe Adam A. Zangon, kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda aka tura ɗin har sau uku ya tabbatar masa da hakan.
To wai ana ta magana, Adamu ya ce kaza, Adamu ya ce kaza, Adamu ya ce kaza. Don ku san abin da ke birna a ƙasa bane. Wannan labarin da nake so in baku ba ina ba zan baku molanka bane. Wannan ya faru da ni, domin wanda abin ya faru da shi din, wanda aka sa yayi abu, ni ya zo ya samu. Mutum ne muka taho a mota, sai na biya mashi kuɗin mota a motar haya. Sai yake ga mun, oga, dan Allah da Annabi, ina zan ga Adamu Zango in nemi gafararsa? Wallahi wallahi na yi mashi abin da nake nadama. Sai na ce, me faru? Sai ce sau uku ana ba shi kuɗi ya kashe Adamu Zango, kuma duk lokacin da zai je kashe Adamu Zango, wallahi yana gano na a gurin. Sai muka samu guri muka faka. Bayan an sauke fasinja, ya ce a sauke, sai muka sauka. Sai nake ce mishi, kamar yaya? Sai ce ranar na kun je Zaria TJ Hotel, kun hau mota Siyana Wando, kun sauka ɗaki lamba kaza, kuna da mota kaza, kuna da kaza, ka je siyo kaza, ka amso kaza. Dukkanin abubuwan da ya gaya min, wallahi azim ba abin da ya faɗa ƙarya a ciki. Ya ce to kwanakin da kuka yi 13 a wannan hotel ɗin, wallahi da ni kuka kwana. Wannan ta tsallake. Sannan kuka zo Magadishu a ofis ɗinku hawa na biyu, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Haka ban Allah ya dinga karanto mini. Ya ce wallahi shi ma haka na zo da bindiga ta zan kashe shi. Nake ganin kai, ai abin da aka gaya ma ɗin, saboda idan ya zo wajejen, abin da yake gaya min shine tsayawa yake ya rinka kallon motsin Adamun da kuma irin yadda yake jin ana faɗin maganganu a kansa na alkhairi, da irin alkhairin da yake ma mutane, ya ma wancan, ya ma wancan. Sai ga to wai wannan me yasa zai kashe shi? Ka gane fa cewar hakki ne a kansa, Ubangiji yana kare sa da kansa. Domin idan da ba haka ba, ai ba ma zai tsaya har ya saurari abin da yake yi ba, ko ya ji ko ya gani, ballantana har nadama ta shigo a cikin sabgarsa. Ya ce karo na uku mun taho da ku a hanya, kuna tafiya, ban san ina za ku je ba, kuna da mota continue discussion mai ash, lambar Kaduna, duk ya ƙara karanta min. Ya ce kuna tafiya, mota ku ko overheat yake ko mai, ko ka ƙara tsayawa, nan ma na biyo ku. A ƙarshe ashe Katsina za ku tafi, har Katsina sai da na biyo ku. Ya ce dan Allah, dan
Ilahi, ka taimaki wannan bawa. Amin. Ka tsare da
Dan Allah dan Annabi, ka nema mana gafarar wannan bawan Allah. Na tsaya na kalle shi, na ce dan Allah dan Annabi, wannan abin da kake gamin da gaske ne? Sai ya ce mana wannan tarihin da na baka, mun haɗu da ku a TJ Hotel, mun haɗu da ku a Magadishu, mun haɗu da ku a hanyar Katsina, ka san an yi? Na ce ban san an yi ba. Ya ce to wallahi azimu mutum uku, mutum ɗaya bani kwantiragi akan in je in kashe shi. A ƙarshe fa cewa ya kai ni Ba zan kashe Adamu ba. Kuma da suke nema su mai barazana da rayuwa, sai ya gaya mun wallahi duk mutumin da ya taɓa Adamu, wallahi sai ya taɓa shi. Sai ya koma shi ne wanda yake ba Adamu kariya. Adamu bai san wannan ba, ni yake gaya ma saboda ya san kusanci na da Adamu. Ƙarshe na ce to ka zo mu je in haɗa ka da Adamu saboda Adamu ya san waye. Sai ya ce a'a, ai ka banda kawai mu ci gaba da tafiya a haka. Amma dai na yi alkawarin duk wanda ya taɓa Adamu, in dai na gan shi, wallahi al'azimu sai dai uwarsa ta haifi wani. To bawan Allah yana nan raye baya raye yanzu ban sani ba, Allahu a'lamu. Wallahi wallahi wannan magana da nake ga muku ba molanka bace ba, gaskiya ce nake ga muku. To wanda aka nemi ransa, iri irin waɗannan abubuwan idan ana gaya maka, ana gaya maka, sai ka rasa wanne za ka ɗauka. Kaga wannan bai san an yi ba. To wannan kenan. Akwai wata rana da muka je za mu yi shooting fim, wani fim Soyayya da Shakuwa. Muka tafi ɗaki, ya ɗauko naira miliyan 1 ya bani. Yana bani naira miliyan 1, sai na tsinka zaren zan irga. Sai ce ma, "A Danja, me za ka yi?" Sai na ce zan irga ne. Sai ce, "Haba Danja, a baka kuɗi daga banki ba na ɗauko?" Sai na ce min, da ka taho daga banki kai kaɗai ka hawo mota zuwa gida? Sannan kuma a cikin gidan naka ba wanda ya shigo? Ya ce cikin bedroom ɗina. Sai na ce, Alhaji, dokar kuɗi, tsaya in irga a gaban ka ka gani. Na rantse da Allah, rafa farko da na fara irga 70,000 na gani, rafa ta biyu na ga naira 90,000, rafa ta uku na ga naira 80,000. Sauran ne suka cika. Duk wacce na ce mishi haka sai ya ɗauka sai ya wurga cikin durowa ya ce Allah ya isa. Duk wacce na irga sai ya wurga cikin durowa ya ce Allah ya isa. So wanda yake da irin wannan tsakanin gida da waje da cikin gida, so menene wanda zaka faɗa dan abu mamaki? Kai, bari ku ji wani abu. A cikin gidansa fa yana auren mace, aka haɗa baki da wasu ake so a kashe auren matar da yake aure, wani ya aura. Ya ilahi jama'a, wannan bawan Allah ya kuke so yi da rayuwarsa? Kuma wasu daga ciki sun san haka, daga cikin 'yan Kannywood ɗin ne da wasu a waje ake so a yi wannan kutun gwilar a raba shi da farin cikinsa. Amma duk bai faɗi ba. Wancan abin da aka faɗa bai faɗi ba. Wallahi mu muna zaune da Adamu ne bilhaƙi da gaskiya, zuciya ɗaya, zuciya ɗaya, tun da nake da Adamu. Saura kai kuma mai sharhi, idan ka tashi ka ce zan yi maula, ba maula ba ce ba wallahi. Tsakanina da Adamu babu maula. Wallahi naira 100,000 ban taɓa samun mai hidima wai ko hidima ko kyauta Adam A. Zango ya ɗauko naira 100,000 ya bani. Harkar kasuwanci muke yi da shi. A zo za a yi fim, tun ina mishi makeup har na zo a matsayin production manager, muka zo muka zauna muna aiki da shi, aiki muke kafaɗa da kafaɗa. Ba mu taɓa zuwa location fim yau a ce an yi location fim an tashi, zai wahala baka ji an saka mai naira 200,000, naira 300,000, naira 500,000 ba. Duk kuma wa'annan abubuwan a cikinmu ne ake yin sa. To wa'annan abubuwan, wannan ina gaya muku ne kaɗan da wasu abubuwan. Wasu abubuwan ba za su faɗi a social media ba. Ni ba social media nake ba, amma dai gidan TV, gidan rediyo sun buƙace ni in zo in yi fira, kasanto sun san alaƙata da shi, shi yasa na zo na yi, na kuma faɗi wani kaɗan daga cikin abubuwan da na sani. Adamu yana da haƙuri, yana da tausayi, yana da, ban san yadda zan fasarta maka ba. Tun da nake da Adamu, alfarma uku na taɓa nema a gurinsa. Alfarma uku. Na farko shine lokacin da za a yi aurensa a Nasarawa. Ni kuma a wannan lokacin za mu je mu wani fim ɗin Babban Zaure da ni da shi. Lokacin kuɗin haya na ƙare, na ce ara mu naira 30,000 zan cika in ba da kuɗin haya, in na dawo sai mu bashi. Ana sauka na ɗauki naira 30,000 ɗin na ce mishi gashi. Ya ce ai tsakana da kai ba bashi Danja. Ita ce alfarma ta farko. Alfarma ta biyu, lokacin da zai tafi Saudiyya zuwan shi Maka na farko, mahaifiyata kuma tana Katsina asibiti an mata aiki. Na ce da Allah ina so zan raka ka, daga nan zan duba mahaifiyata. Muka je yi mun wannan abu. Alfarma ta uku, ɗaura aure da za a yi nashi, ba zan kira sunan ba. Aka ce ga aure na ga auren shi ya zama daidai rana ɗaya. Na ce ina neman alfarma, ko dai ka ɗaga aurenka ko ni in ɗaga aure na mu samu, saboda kada a yi auren ba ɗaya daga ciki baya nan, domin sadakin matar a akawun ɗina yake. To ni kuma nawa sadakin wa zai ba da shi? Wannan ita ce alfarma. In ka kalli wannan abin, ai ba roƙo ba ne ba, babu roƙo tsakanina da shi, babu yaudara, babu cin amana. Idan kuma a cikin waɗanda muka yi mu'amala da su akwai waɗanda ya san wannan abin cewar an yaudare shi ko an ci amana, sai ya faɗa. Ya ilahi, Babu abin da masoyan Adamu ya kamata su yi wa Adamu face addu'a. Ina cikin musiba ta 'yan balaja'u. Su waye 'yan balaja'u? Mutanen da suke nema su kai shi ƙasa. To li'ila fi Quraish. Saboda haka don Allah, me ya tare muku da kuka dame shi? Ba shi da kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah ya tsare imanin mu, Allah kuma ya haɗa kowa da mutum nagari. Alfarman fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.